A ɓangare guda, Firaministan ƙasar Italiya Giorgia Meloni ta bayyana matuƙar damuwarta akan al'amuran da ke faruwa a Najeriya. Giorgia Meloni ta yi kira gwamnatin Najeriya akan a ɗauki dukkanin matakan da suka kamata gurin kare rayuka na fararen hula tare da tabbatar da cewa an hukunta waɗanda ke da hannu a cikin wannan al'amura ba tare da sassauci ba. Kai tsaye daga rahotannin mu nufa'i zuwa ƙasar Iran. Rundunar dakarun juyin juya halin ƙasar ta Iran IRGC ta bayyana a cikin wasu sabbin rahotanni da suka fita a baya-bayan nan cewa zuwa yanzu ƙasar ta tabbatar da cewa ta yi babbar nasara a cikin abin da ya wakana a ƙasar na watan Yuni. Ƙasar ta Iran ta bayyana cewa ta fuskanci rundunar dakarun sojin Amurka ta CENTCOM, sannan ta fuskanci ƙungiyar NATO ta ƙawancen ƙasashen Turawan Yamma a cikin abin da ya wakana a watan Yuni, inda ƙasar ta bayyana cewa wannan babban nasara ce a gare ta. IRGC ta bayyana abin da ya faru a matsayin wata babban nasara ga ƙasar, inda ta bayyana cewa abokan gaba sun shiga cikin matsi har sai da suka buƙaci cewa a gabatar da tattaunawa ta sulhu domin tabbatar da abubuwan sun dakata. Idan labaran namu kuma suka koma ɓangaren ƙasar Yaman, wani labari da ke fitowa a yanzu yanzu ya bayyana cewa kotun ƙasar ta Yaman ta zartar da hukuncin kisa ga waɗansu mutum 17 sakamakon samun da laifin leƙen asiri ga ƙasar Isra'ila. Huta a Yaman ta bayyana cewa waɗannan mutane sun yi amfani da fasahar zamani gurin tura waɗansu abubuwa da suka jibanci tsaro na leƙen asiri na ƙasar zuwa ga waɗansu ƙasashen yamma, inda suka bayyana cewa har zuwa wannan lokaci hukumomi ma'ana a cikin ƙasashen na waje ba su ce ufan akan wannan tuhuma ba, yayin da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ke ta kiraye-kirayen cewa a gudanar da shari'o'in adalci akan wannan zargi. Hukumomi a ƙasar Isra'ila sun yi gargaɗi ga ƙasar Rasha akan cewa ƙasar za ta fuskanci ƙarin matsin lamba matuƙar ta taimaka wa ƙasar Iran gurin mallakar makamashin nukiliya. Mahukunta a ƙasar Isra'ila sun fidda wannan ƙarfan gargaɗi, inda suka bayyana cewa ƙasar za ta ɗauki wani ƙarin mataki a kan ƙasar Rasha matuƙar aka tabbatar da cewa ƙasar ta Rasha tana taimakawa ƙasar Iran gurin gina makamashin nukiliya ko kuma tana amfani da dabaru gurin siyar da iskar gas da man fetur ɗin ƙasar Iran wanda yake cikin takunkumi gurin siyar da shi ga ragowar ƙasashe ta bayan fage. Isra'ila dai ta bayyana cewa irin wannan haɗin gwiwa zai ƙara kawo sabon tashin hankali a cikin yankin na Gabas Tsakiya, musamman idan aka bar ƙasar ta Iran ta mallaki wannan makami na ƙare dangi. Masana dai al'amuran siyasa sun bayyana cewa wannan sabuwar takaddama fa ka iya janyo wani sabon rikici tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma Rasha, wanda har zai ya tilasta wa ƙasar Amurka shiga ciki domin sasanci. A cikin wani labarin daban, Hamas ta gargaɗi masu shiga tsakanin da ƙasar Amurka, inda ta bayyana cewa daga yanzu wannan tabbaci da ake da shi akan tsagaita wuta zaman lafiya ya ƙare, inda ta gargaɗi masu shiga tsakanin da ƙasar Amurka cewa yankin na Hamas na Palestine ba zai kasance kamar ƙasar Lebanon ba. Hamas ta yi adawa da dukkanin wani shiri wanda zai sanya ko kuma wanda zai kawo tasgaro ko kuma wanda zai kawo cikas akan gwagwarmayar Falastinawa, inda ta bayyana cewa duk wani abu da zai rage karfinta ko kuma kawo cikas akan gwagwarmayar Falastinawa, ƙungiyar ba za ta taɓa yin amincewa da shi ba. Wannan dai mataki daga Hamas yana fitowa ne a lokacin da ake tunanin masu shiga tsakani suna yunkurin tabbatar da wani ƙuduri na tsaro da zaman lafiya a yankin na Gaza, wanda ya samu jagoranci da ƙasar Amurka da kuma amincewa Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin.